Sauti na biyar, bayani kan rayuwar al'umma da yake zo muku daga cibiyar mu ta Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Musulunci yana da nasa tsari, capitalism yana da nasa tsari, wato jari hujja. Socialism ɗan ƙaramin gurguzu da aka assasa shi domin ya zama gada ta haurawa zuwa ga tabbatar babban gurguzu yana da tsari. Babban gurguzu kansa shi ma yana da tsari, duk da na ukun da na biyu suna da ra'ayi iri ɗaya a wajen ganin yaya za a samu maslaha da warware matsalar al'umma. A kowanne ya yi amfani da nasa yanayi. Idan mun duba za mu ga capitalism ya fi ƙarfafa tattalin arziki da kudura da ƙarfi a hannun mutum wajen warware matsala. Tsari ne da ya imani da mutum ɗaya a kan kansa, cewa mutum a kan kansa ya samar da maslaharsa, kuma idan ya samu maslaharsa ta nan ne zai iya samar da maslahar al'umma. Kuma tunanin ƙasa da yake yi shi wannan mutumin kawai ba komai ba ne don sai tunanin kiyaye ɗaiɗaikun ƙasa a cikin maslaharsa tasu ta musamman, kuma daga nan sai tasu ta tabbata. Tsarin capitalism, tsarin jari hujja, ya zo da 'yanci guda huɗu. Ya zo da 'yancin siyasa, cewa kowane mutum yana da 'yancin siyasa, yana iya zaɓar wanda yake jagoranta su ko shi ya hau takara ya zama jagora. Yana da 'yancin tattalin arziki, duk wani kasuwanci zai iya yi a cikin tsarin da aka tsara. Yana da 'yancin tunani, ra'ayoyinsa zai iya bayyana su, addini da ya ga dama zai riko da shi, tunanin kowace ƙungiya ya ga dama ya ɗauka, ba mai cewa a'a. Yana da kuma 'yanci shi nasa na ƙashin kansa, zai iya rayuwa inda ya ga dama, zai iya sa abin da ya ga dama, zai iya cin abin da ya ga dama. Wannan haƙƙi ne na rayuwarsa ta ƙashin kansa. Idan mun duba sosai za mu ga 'yancin ra'ayi ya haɗa da addini da fikira a cikin wannan tsari. To kuma suna ganin cewa idan mutum ya samu wannan maslahar tasa, to kai tsaye wajen neman maslaharsa zai tabbatar da maslahar sauran mutane. Misali, a babin tattalin arziki, ya yi kamfani, to automatically dole zai kira mutane su zo su yi aiki. Ta wannan hanyar kenan ya samu tabbatar maslaharsa, aikinsa ya tafi, ya kuma samar da maslaha al'umma, su ma nasu aikin ya tafi, saboda ba zai aiki shi kadai ba. Shi yasa ma za mu ga a capitalism, a jari hujja, inda maslaharsa ta ci karo da ta al'umma, to zai gabatar da maslaharsa. Idan kamfaninsa baya samun ciniki da kasuwanci, to za mu ya kori ma'aikata ko ya rage musu albashi. Wayancan mutanen da ya kora, a ran da ya kori wani yana cikin buƙata mai girma sosai, zai iya faɗa mafi munin hali a cikin duniya a rayuwarsa. Amma wannan ɓangaren shi ba zai damu ba saboda maslaharsa tukun, sannan maslahar al'umma. A nan za mu ga kai tsaye wannan ya saba da abin da musulunci ya ce, maslaha amma sannan maslaha khasa. Mai makarantar musulunci Almadrasatul Islamiyya, wannan littafi shi ma shafi na 37 zuwa 41 ya yi nuni zuwa ga wasu abubuwa makamancin wannan. Amma idan muka duba communism, abin da kwamnisanci gurguzu yake gani, hanyar yin kaya ita ce take sarrafa rayuwarsa, ita take tafi da rayuwarsa ta al'umma, ita take tafi da tunaninsa. Kuma motsi da za a samu na yawan samar da kayan rayuwa da ƙarancinsu yana ayyana maslaha da kuma tsari mafi maslaha na zamantakewa al'umma ga mutum. Kayan da ake producing al'amura su suke tafi da rayuwa. Misali, a da dawakai ne da raƙuma da jakuna suke Ɗaukar kaya daga waje zuwa waje. Amma a yau jiragen sama da jiragen ruwa da manyan motoci. To sai suka ce wannan zai ayyana yanayin rayuwar mutane, kuma da wannan ne za a ayyana asasin motsin rayuwar mutane, kuma da wannan za a iya shakasa samar da mafi tsari, mafi maslaha a cikin al'ummar mutane. Amma suna ganin hanyar tabbatar da wannan dole ne motsi ya kasance tsakanin ɓangare guda biyu, ɓangaren entities wanda suka fassara shi da al'ummar ƙasa, da ties wanda suka fassara shi da masu dukiya, da kuma asakala da yamutsi da hargitsi, domin kawar da su a samar da santis, wani society ba masu kuɗi ba, ba ma'aikata ba. Wannan marhala ce da communist ba zai iya kai ta ba har abada, har alkiyama ta tashi ba za ta iya tabbata ba. Sannan da communism yake ganin wannan tunanin ya samu ne sakamakon ci gaban zamani, ya zai ce da wannan tunanin da ya kasance tun lokacin su Aflaton, samun al'umma wacce take da wani ta'abiri na musulunci a ce mata saliha, wacce komai na al'umma ya haƙƙaƙa ya tafi daidai, yanayin shugabanci ya ɓace kamar babu shi saboda daidaito tsakanin al'umma gaba ɗaya. Ya zai ce da wannan tunani da yake tun lokacin su Aflaton? Da haka ba zai yi ba a ce wannan tunani ya samu ne sakamakon motsi na tarihi na tilas domin kaiwa ga wannan marhala. Bayani kan waɗannan matsaloli masu sarƙaƙiya wani bayani ne wanda yake zai ɗauki lokacinmu da yawa. Sannan kuma ta'abirin bayaninsu ba ma iya fito da shi sosai, domin akwai ta'abirori na falsafa wanda yake mai sauraro wala Allah an maka shiga zai zamanto ko dai bai fahimta ba ko yana buƙatar mu ɗau dogon lokaci ana bayani kansu. Don haka za mu taƙaita kan abin da muka ishara a kai. Amma addini sai ce shi ne kawai ya san hanyar warware wannan matsala. A gane addinin Allah sahihi, ba addinin mutane ba. Zai iya ka ce musulunci zai warware, tabbas musulunci zai warware, ko kokonto babu. Amma wacce wani musulunci? Musuluncin da yake lalle musuluncin da annabin rahama ya zo da shi, ba musuluncin da yake cike da ijtihadodi ba da suka rushe koyarwa annabin rahama. Da yawa musuluncin da yake hannun mutane ba haka annabi ya zo da shi ba, don haka ba zai warware matsalarsu ba ko kaɗan. Babban misali zan baku. Mutumin da yake yana kamfani yana aiki, zai musu aiki da ƙarfe 12 na rana zuwa 6 na yamma, kuma kamfanin yana ba shi lokaci ne guda ɗaya da zai huta ya ɗan ci abinci, idan musulmi ne ma ya sallah, kuma ba zai ba shi dama guda biyu ba. Idan ya fita da ƙarfe 2 zai hutu ko ƙarfe 3, a ka'idan musulunci sahihi zai iya yin sallarsa a zahar da la'asar ya kuma ci abincinsa. Saboda haka sai dawo aiki har 6 sannan ya tashi, na ba shi damar hutu sau biyu. Wannan ya sha faruwa, sai wasu musulmi su ce dole sai sun tashi ƙarfe 2 sun yi sallah azhar, sun tashi ƙarfe 4 sun yi sallah asar, sai su yi ta rigima da kamfani. Saboda haka sai kamfani ya kora. Ko bayan da za su yi, ko su ji kamar suna saba Ubangiji ne, ta yadda sai an tashi da sannan dole su yi la'asar, tunda ba za su iya yin ta ba su a ƙarfe 2 ko ƙarfe 3. Idan muka duba musuluncin da manzon Allah ya zo da shi ya warware wannan matsala kai tsaye, amma musuluncin da yake cike da ijtihadodin da suka saba ya kowar manzon Allah zai ba su wahala. Don haka sai su ta fama da kamfani ana rigima. Wannan misali ne cikin gomomi ko ɗaruruwan misalai a rayuwar musulunci sahihi. Wassalamu alaikum warahmatullahi.